Assalamu alaikum, suna na Zainab Abdullahi Raji, Matar Soja Citadel. Ina na a shafina na Instagram, matarsoja_citadel, YouTube channel Zainab Raji TV, Facebook page Zainab Raji Blog, WhatsApp number 08148825567. Zai yi magana akan matan aure da kuma kasancewa muna sai da kayan mata. Wasu matan suka zata cewa kayan mata ita ce solution ko kuma ita ce abin da zai magance duk wani matsalar da kake fama a gidan mijinka. Wani kuma ba gaskiya ba ne. Kayan mata ba shi ita ce solution ɗin duk abin da yake faruwa da kai a gidan miji ba. Saboda akwai wasu abubuwan, sannan kayan mata ba ita ce ɗaya abu da za ka fi ɗauka da muhimmanci a gidan aure ya zamto wai idan kika gyara gabanki, kika samu wannan armashi, kika samu daɗi, kika samu kaza, shine ya kamata ba. A'a. Wannan na ɗaya daga ciki. Domin tabbas kayan mata ya taka muhimmiyar rawa a wajen zamantakewar aure, amma kuma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mace ta sani ko kuma tana yi a matsayinta na mace. Biyayya, ladabi da sauransu, kyautatawa, musamman kyautatawa, saboda kyautatawa muna wasu suna complain akan 'yan matan waje da sauransu. Mace na kiga tana tare da miji, ta san fa mijin aure ne, amma kiga ta dan siya mishi dan turare, ta dan siya mishi dan takalmi, ta dan siya mishi dan wani abu dai haka nan. In return abin da za ta karɓa zai dan bata dan 100,000, dan 150,000 da sauransu. Amma ita mata za ka samu ita fa kullum karɓa za ta, ita ba za ta dan ba san ta dan mawa miji dan kyauta, dan isa ne. Wannan wani dan kyauta, dan agogo, dan turare, kawai na dan siya maka ne do yana miki wani abin. Shine ya kamata mu dinga sanin cewa akwai ma ya kamata mu zama creative yawa a cikin gida. Ba kawai maza ne kawai, mu mun zata mu ne kawai kamata a dinga tarairaya. Duk mace daga tana neman kayan mata din, abin da zaka ya fito a bakinta shine ina son abin da miji zai na ji da ni, ina son abin da da yanda na yi da mijina shine zai yi. A'a, shikenan ke kullum ke ce kike so a yi ta tarairayan ki, shi mijin baki son shi ma din yana son a yi lagwada. Ya kamata a ce shi ma wani lokaci haƙuri ki dan siya dan agogo ko wani ki dan siya, ki dan yi dan kunzugun abu ki kawai mahaifiyarsa. In return daɗin abin da ya jin nan zai miki kyautatawa. Amma fa ba lallai, tabbas mun san akwai mugayen maza, akwai mugun miji. To idan fa kina tare da mugun miji, ni a tunani na kayan mata ba ma shine ma ya kamata ki fara ba. Mugun miji kamar mijin da muna samun cases na mata wanda za su ce mazajensu suna kawo 'yan mata har cikin gida. Irin wa'annan case ɗin, me naki na neman kayan mata? Mutum na musguna miki a wannan ɓangaren, ya kamata ki sanar da iyayenku, saboda mutumin da bai ji tsoron Allah ba, ba zai ji tsoron ki ba, kuma da ya ji tsoron daɗin da kika yi saboda kin yi amfani da kayan mata ba. Haka zai ji daɗin kuma sannan ya ki kyautata miki. Saboda mene? Baya tsoron Allah Ubangiji da ya halicce shi ma tukunna. Amma mutum yana kyautata miki, shine kamata ki dinga amfani da kayan mata, kina ƙara faranta masa, sannan kuma dinga kyautata musu. Nagode.